لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci wanda muke kawo muku shiri na musamman mai taken Labbaika da yake tattauna wa'annan kwanaki, wa'annan ayyuka na hajji wanda yau alhazai suka je garin Mina saboda shirin zuwa Arafa. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, a yau ma za mu ɗauki maudu'i mai muhimmanci wanda gobe da izinin Allah za mu kasance a cikin ranar Arafa, wanda rana ce mai muhimmanci mai daraja, wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace da yin abubuwan alkhairi a cikin wannan rana mai albarka. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, har yau dai ina tare da babban bakon nawa, a Sheikh Abubakar Idris, a Sheikh Shu'aib Abubakar Idris. Malam, muna sake marhabin da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, kafin mu ci gaba muna jajanta wa 'yan uwa, musamman ma alhazai na Najeriya, inda aka ba da sanarwar cewa kusan alhazai guda 10 Allah ya musu cikawa a ƙasa mai tsarki, a inda shugaban hukumar alhazai Abdallah Mukhtar ya tabbatar da haka. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu, ya sanya sun huta, kuma ya sanya aljanna ita ce makomarsu. Sannan kuma daga cikin labarin da muke ɗauke da shi, a Sheikh Alu Sheikh, wanda shine muftin mamlaka, wanda yake huɗuba a duk shekara, kusan shekara 35 share cir yana huɗuban ranar Arafa, ya ba da uzurin yin huɗuba ta gobe ranar Arafa saboda yanayin lafiyar jikinsa. Amma dai har yanzu, kawo yanzu ba mu samu labarin wanda zai mai masa, wanda zai huɗuba a gobe ba da izinin Allah, duk da cewa an ba da wa'an sunaye amma ba a tabbatar da wa'annan sunayen ba. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, muna da tambayoyi da suka kasance gare mu wanda suka yi muna kwante ajiya, wanda muna son kafin mu shiga cikin maudu'in namu, ranar Arafa, falalanta da kuma me ya kamata a ce wanda yake a garin Makka, wanda yake aikin haji, alhaji, me ya kamata ya yi, sannan kuma wanda yake gida bai samu zuwa hajji ba, shi ma me ya kamata yi ranar Arafa. To daga cikin tambayoyin da suke a hannuna akwai Malam Musa daga Libya wanda ya yi tambaya yake cewa sallar idi a cikin masallaci, idan ana sallar idi a cikin masallaci, to shin idan mutum ya zo sallah, shin zai yi raka'atani ne ko kuwa zai zauna kai tsaye ne? Malam, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin kaddararsa da ikonsa ya bamu wannan dama muka sake haɗuwa a daidai wannan lokaci mai tarin albarka, wadda muke roƙon Allah ta'ala ya sa muna cikin wanda za su dace da ayyukan alkhairi a ciki. Kamar yadda aka ji wannan tambaya na cewa sallan idi a masallaci, shin idan mutum ya zo, kamar dai yana cewa yana da masaniyan cewa sallan idi ba a nafila kafin sallan idi, abinda ake sallah kawai ake yi. To wannan in a musalla kenan. To in ya kasance a masallaci ne, ga kuma annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakala ahadukum almasjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn aw hatta yarka rak'atayn. Idan ɗayan ku ya shiga masallaci kar ya zauna sai ya gaida masallaci da raka'a guda biyu. To la shakka wannan hadisi in dai aka yi sallah a masallaci yana nan a matsayinsa na cewa idan ka shiga masallaci ranar idi ba za ka zauna ba sai ka yi raka'a guda biyu na gaida masallaci. Wannan bai ci karo da hanin ko kuma cewa annabin Allah bai yi wata sallah kafin sallan idi ba. Wannan shine.
Wanda ra'ayin Ibn Hazm kam dama ana yi shi ba tare ma da lura cewa masallaci ba. Sannan ina jin ya yi magana akan abin da ya shafi haraban masallaci. Shin haraban masallaci yana da hukuncin masallaci? Haraba baya shiga ciki. Ana mafahimtan a hadisin yana magana ne in ka samu shiga cikin masallaci, amma in ka zo masallaci ya cika ka samu kanka haraba, to za ka zauna ne kawai, wato ka ci gaba da wato kabbarorinka da ake yi kafin zuwan liman, ba wani cewa za ka yi raka guda biyu na gaida masallaci ba, tunda baka shiga cikin masallaci ba. Hukunci shine idan ka shiga cikin masallaci.
To kenan wani shi ma zai ɗauki hukuncin, alal misali wanda ya zo sallan Juma'a bai samu shiga ciki ba.
Na'am, wannan duk zai shiga ciki, matuƙar ba cikin masallacin mutum ya shiga ba. Dan annabin Allah nassin hadisin ga wanda ya shiga cikin masallaci ne. Wanda bai shiga cikin masallaci ba, haraba ba da hukuncin masallaci bi kulli ma'anahu. Wato idan misali muna magana ga mai al'ada, wato mace, idan ta zo haraba masallaci ba za ka ce ta shiga masallaci ba. Ga wanda suke haramta mata shiga masallaci ba za su ce ki fita kin shiga cikin masallaci ba. Saboda haka bai da hukuncin masallaci bi kulli ma'anahu.
Na'am.
Wannan shine, wallahu
Sai tambayar sa ta biyu da yake cewa addu'ar yanka, duk da insha Allah gobe idan mun zo za mu yi bayani akan ta, amma za a amsa masa a gurguje, malam.
To la shakka akwai addu'an da annabin Allah ya yi lokacin da zai yanka, hadisin da ya tabbata a Sahihu Muslim, hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa lokacin da annabin Allah zai yanka abin yanka, ya ce ki kawo wuka, kuma sa'an nan ya umarce ta ta watsa wukan tukunna. Ya kawo, sai ya ce bismillah Allahumma, wanda bismillah wannan a riwayar Muslim, ya zo a cikin Sunan na Imam At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, hadisin Jabir bin Abdullahi, yake cewa na yi sallan idi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Bayan ya sauko daga, wato ya kammala huɗuba, sai ya sa aka kawo masa abin yankansa, sai ya kwantar da shi, bismillah Allahu akbar. Saboda haka akwai karin Allahu akbar a riwayan da ta zo a Sunan, Allahu akbar. Sai a can riwayan Imamu Muslim ya ce Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammad. To ya Allah, ka karɓa wa Muhammad da mutanen gidansa da al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A riwayan can da zo a Sunan, hadisin Jabir ya ce Allahumma hadha minka wa ilaika, Allahumma hadha anni wa amman lan yudahhi min ummati. Ce ya Allah, wannan abin daga gurinka ne kuma gurinka zai koma. Allah, ka karɓan wa Muhammad da ma wanda bai yi wannan, wato udhiyya ce kenan, layya ce ta Muhammad da ma wanda bai yi wato layya daga cikin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka mutum zai yi wannan kenan, zai ce Allahumma, bayan ya ce bismillah Allahu akbar, Allahumma hadha minka wa ilaika, Allahumma taqabbal min, sai ya faɗi sunansa, Shu'aib min Muhammad min Abdullahi min Abdurrahman wa ali Abdurrahman. Shikenan, kaga ya abin nan, shi ba zai faɗi wa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka wannan shine wato addu'an da zai lokacin da zai yanka, insha Allah ta'ala. Wannan shine abin da ya tabbata.
To Allah ya sa mu dace. Sai malam tambaya ta ƙarshe, Malama Aisha Usman Shehu daga Najeriya take tambaya, take cewa mutum ne da zai yi wa mahaifinsa hajji. To yanzu shi yana a can hajji, shin zai yi layya a gida koko ba zai a layyan ta faɗi a gare shi?
Babu wani cin karo. Sawa'un shi ke hajin da kansa ya yi hadaya a can, zai iya yin lahiya a gida. Duk wannan babu laifi a ciki. Annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama a aikin hajjinsa, hadisin da ya tabbata, hadisin Jabir bin Abdullahi a Sahih Muslim, hadaya guda 100 ya yi hadaya da su. Kaga ɗaya ne ya wadatar da shi a matsayinsa, sauran duk me nafila ne. So daga babu karon cewa ita ta yi a can, wato hadayan da za ta yi zai kasance na aikin hajjin wato mahaifinta kenan. Idan ya kasance tamattu'i ta yi ko kira ne, saboda yana bin aikin hajjin a haka, za ta iya karawa da nata a ciki, ya zama ta yi hadayan wajibi na aikin hajji na mahaifinta, ta yi kuma na nafila. Sa'annan a gida ma za ta iya me, za ta iya lahiya. Wannan babu wani abincin karo a ciki. Kamar yadda ya kasance annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, yakan tura hadaya yana Madina, ya tura ma a tafi da shi Makka a je a yanka.
Kaga duk wannan kana ma gida zaka iya ba da kuɗi cewa to in an yi aikin haji a sayi hadiyan ma a yanka maka a can, kai ma baka je ma aikin hajin ba. Saboda haka wannan babu wani wato cin karo a ciki.
To Allah ya sa mu dace. Yan uwa masu kallon mu da sauraron wannan shiri yana zo muku kai tsaye ne a inda lambobin mu za zo muku akan akwatin talabijin saboda aiko da tambayoyin naku a cikin wannan shiri na Labbaika. To malam, idan muka dawo a maudu'in namu, yau mu Arafa, ranar Arafa.
Na'am. Na'am. Allah.
Yau mahajjata suna Mina, gobe da alfijir za su je zuwa Arafa.
Na'am.
Me yasa aka samu ta suna Arafa?
To alhamdulillahi, la shakka wannan rana rana ne mai girman gaske. Kafin mu yi bayani me yasa aka sa masa suna, ya kamata dukkan musulmi ya girmama wannan rana ɗin. Kasancewa hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Umar, yake cewa wani ba Yahude ya zo gurin Umar ya ce akwai aya a cikin littafin ku Alkur'ani, da a ce mu Yahudawa aka saukarwa wannan aya ɗin, da mun riki wannan rana ranan biki, ranan farin ciki, ranan idi. Sai Umar ya ce wace aya ce? Sai ce aya nan da Allah ke ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sai yau, al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika muku ni'imata gaba ɗaya, wa raditu lakum al-islam dina, na yaddan muku addinin musulunci shine addinin da za ku yi mini bauta da shi. Yace to wannan aya ni na san inda ta sauka da lokacin da ta sauka da yanayin da annabin Allah yake ciki a lokacin da ta sauka. Yace ta sauka ne yana sai a Arafa ranan Juma'a, kuma ranan Idi ne, washe gari kuma Idi. So kaga a wannan ranan ne fa Allah ya sauke da wannan aya din cewa addinin ya cika. Kaga ba karaman ni'ima ba ce. Mutum ya yi shi'urin wannan, dukkan musulmin duniya ya ji cewa fa a wannan rana Allah ya sauke da cika wato ni'ima da kuma yadda da wannan addini da ma cika addinin gaba ɗaya, na cewa babu abin da zai ƙaru ko ya ragu a cikin abin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na addini. Kenan an rufe wata ƙofa ta biɗa, an tabbatar da abin da ya tabbata, an goge abin da wato ba zai tabbata ba. Duk abin nan ya cika a wannan rana ɗin. Saboda ka ranar Arafa haka ya faru. Saboda ka babbar rana ce ranar Arafa. A sa'an nan kuma sai abin da ya zo na ce to me yasa aka ce mata Arafa?
Arafa. Na'am.
To akwai hadisi da ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin Abi Tufail, yake cewa ya ce wa Abdullahi bin Abbas, mutanenka suke cewa annabin Allah ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wato ya yi gaggawa, ya tafiyan gaggawa tsakanin Safa da Marwa, kuma cewa hakan shine sunna. Annabin Abdullahi bin Abbas ya sadaku wa kadhabu, sun faɗi gaskiya kuma sun dai yi ƙarya a ciki. To hadisin yana da tsawo labarin da ya ɗauko kissan Annabi Ibrahim alaihi salam. Ta lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Ibrahim ya yi aikin haji, da ya zo zai yi sa'ayi, sai shaidan ya zo zai yi musabaka da shi, zai riga shi, sai ya riga shaidan. Kaga gaggawan da yake faɗa, wanda asali ya tabbata sai Bukhari cewa sa'ayi asalinsa sa'ayin matarsa Hajara ita ce ta fara yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa.
Na neman ruwa kenan lokacin.
Yawwa, saboda haka wannan kisan ta zo cewa haka Abdullahi bin Abbas ya ce sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya riga shaidan a gurin. Daga nan sai Jibril ya ɗauke shi bayan ya yi wannan ya tafi da shi a gurin jifa, jifan shaidan na farko kenan. Sai da ya je sai shaidan ya bayyana masa, sai ya jefe shi jifa bakwai. Daga nan sai ya sake tafi da shi wajen jifa na biyu, wato jifan shaidan na tsakiya kenan, jamra.
Jamra.
Da ba ma son mu yi fassaran cewa jifan shaidan, wanda wannan ya sa wani in ya je jifa ya ji shaidan ɗin nan da nake fushi da shi, wa'annan yan duwatsun, saboda haka ya kamata a fassara shi yau saboda ce jamra. Sai shaidan ya sake bayyana ya jefe shi su bakwai shi ma. To a nan sai ya zo batun yankan ɗansa kafin ya je na ƙarshe. Da ya zo zai yanka ɗansa, sai ɗan ya ce masa to yana sanye da kaya fari, ce to bani da wani kaya fa sai wannan, Kada jini ya ɓata shi, ka cire shi saboda ka samu abin da za ka malli kafani da shi. Yana ƙoƙarin cire masa kayan, sai Allah ya aiko da wato ya kira shi, ayya Ibrahim, qad saddaqta ru'ya. Sai ya zo wa fadainahu bi dhabhin azim. Saboda haka sai ya juya, sai ya ga rago nan Allah ya sauko da shi badal na yanka wato abin nan. Ana haka, bayan yayi wannan, sai ya je zai jifa na ƙarshe kenan, aljamratu sughra al-quswa kenan ta ƙarshe din, sai shaidan ya sake bayyana ya jefe shi sau bakwai. To daga nan sai Jibril ya sake ɗaukansa ya tafi da shi Mina, sai ce to nan shine Mina. Sai ya daga nan kuma sai ya tafi da shi Muzdalifa, sai ya ce nan shine Mash'arul Haram. Daga nan sai ya tafi da shi Arafa. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce, ka san me yasa aka kira Arafa Arafa? Abu Tufail ya ce a'a. Ya ce a lokacin sai Jibril ya ce masa, arafta ya Ibrahim, arafta? Sai ce na'am. Ya ce wa min thamma summiyat Arafa. Daga nan aka dinga kiran sunan wannan gurin cewa Arafa. Wannan shine wato daidai ya zo. Wa in kana kissar akwai rawi wadda rawi ne maqbul, za a iya wato mashaha hadisin cewa wato wannan za a iya karɓan hadisin, a karɓi wannan din. Almuhim, wannan dai shine abin da
To ya alakan dutsen Arafa yake da wannan dalilin da ka bayar, malam?
Wallahi ni kissar da ake ambata bani da wani dalili a kanta, shi yasa ma ban kawo ta ba.
Na'am.
Eh, ban sani ba ko kana da wani abu na cewa Hawwa'u ko Annabi Adam alaihi salam a nan suka haɗu da Hawwa'u ko menene wannan kissar. To gaskiya saboda rashin wato sanin dogaro mai abin nan, shi yasa ban da wani abin nan, saboda dutsen kansa abin da ya tabbata bai da wani miza, bai da wata wato alfarma ta musamman. Dutsen Arafa bai da wata alfarma. Annabin Allah bai hau kan dutsen ba. Annabin Allah ƙarƙashin dutsen ya tsaya, kuma ya ce waqaftu ha huna wa Arafa kulluha mawqif.
Kullaha mawqif.
Ya ce na tsaya a nan, kuma Arafa duk gurin tsayawa ne. Saboda haka batun ka je ka sha wahala hawan dutse ko wani dutse yana da wata falala, gaskiya babu abin da ya tabbata.
To ma ina za mu zo mu yi magana akan cikin ayyukan da mahajjaci ya kamata yi ranar Arafa.
Na'am.
Yanzu dai alhazai suna Mina, suna shirin zuwa Arafa.
Na'am. Na'am.
Me ya kamata a ce sun yi tsakanin wannan lokaci kafin lokacin zuwa Arafa yi, malam?
To alhamdulillah, kamar yadda muka gabatar da bayani jiya akan abin da ya shafi kwanan Mina na yau, shine za su hada, wato za su yi sallolinsu ba haɗawa ba. Za su yi azahar kasaru, za su yi la'asar kasaru, za su yi magariba a lokacinsu, za su yi isha'i kasaru. Daga nan muka ce abubuwan da ake dama kabbarori da ake yi ne da zikiri da kuma wato al-ihla, shine talbiya da ake yi. Sa'annan abin da ya fi kamata shine mutum ya ƙoƙari ya bacci da wuri, saboda abin da zai fuskanta na gobe ɗin nan. Arafa rana ce da ba a son mutum ya sake da ita, saboda ibada da kuma tsayuwa na mutum ya yi roƙon Allah, ya ambaci Allah a wannan gurin. Saboda haka abin da ya fi a nan shine mutum ya yi ƙoƙari ya yi bacci da wuri.
A nan wani malam zai iya ganin cewa wata dama ce ya samu wadda yana ganin ba zai iya sake samun irinta ba. Don haka bari ya kwana yana zikiri, sannan kuma idan ma ya je ranar Arafa din kuma zai daure ya yi abin da ya dace.
Eto wa da'iman wato abin da muke son mu ɗauko shine annabin Allah ya ce khudhu anni manasikakum, ku kwaikwayi aikin hajin ku daga gurina. Kaga a nan kuma annabin Allah da'iman abin da yake hanawa wato mutum ya tsananta wa kansa, ta inda tsanantawan zai iya kai shi abin da ake bukatan yayi din ya zo ya kasa yin sa a lokacin da ya kamata. Kaga a nan gurin in ya ga fi nafsihi cewa shi zai iya yayi ta zikiri, yayi ta ambaton Allah, yayi ta karatun Alqur'ani, yayi ta nafilfili da zai iya yi, na ba nafilfili wadda suke tun da ƙasar yake ƙasar, wanda yake ƙasar baya nawafilur rawatib, ya ga cewa shi zai iya, to wannan shi ya zaɓan wa kansa. Amma gaskiya abin da ya fi ya lizanci abin da ya tsaya. Kamar misali idan muka zo ranar Muzdalifa, za mu ga annabin Allah da ya zo ya sallah, ya kammala ya haɗa sallan magariba da isha, bacci aka yi saboda a samu a tashi da wuri a yi abin da ya kamata. Saboda haka ni har yanzu ina nan akan cewa abin da ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ya yi bacci, saboda baccin nan wani albashi ne a jikin mutum. Idan mutum ya ɗauki bashinsa zai iya zuwa ya gaza a lokacin da ya kamata ya tsaya ranar Arafan nan da ake son ya tsaya, ya yi ta addu'a, ya yi ta ambaton Allah, ya yi ta Wato sarkake Allah subhanahu wa ta'ala a wannan guri ya zo ya kasa a daidai wannan lokaci din. Akwai wani asar da ya zo a cikin Musnad na Imam, a cikin Muwatta na Imam Malik, da wata rana Umar ya yi sallan asubahi, sai ya tambaya ina wani, na ji ko Bishir ne ko Mubashir. Da ya tambaya aka ce baya, bai zo masallacin asubahi ba. Da ya fita sai zai tafi kasuwa, sai ya haɗu da mahaifiyarsa wadda gidansu yana hanya tsakanin kasuwa da masallaci gidansu yake. Sai ce wa mahaifiyarsa, ina wane yau bamu ga ya fito sallah asubahi ba? Ce ya kwana yana sallah sai bacci ya mi ya gala ya baice shi. Ce ina ai ni akan in kwana ina sallar rasa sallan asubahi, gwara in kwana ina bacci in risi sallah asubahi a cikin jami'i.
Ya yi farilla ya rasa, ya yi nafila ya rasa farilla.
Ya rasa abin nan. Saboda haka mutum ya dubi abin da ya fi cewa to gobe ɗin nan me ake son na yi? Ana son fa in tsaya in dage in ba da lokaci in ba da himma wajen yin ibada da ambaton Allah da roƙon Allah. Saboda haka yanzu in na yi ce zan yi ibada cikin wannan dare ɗin, ni fa ba mala'ika ba ne, bacci yakan iya zuwa, wato ya kuma shaidan zai yi amfani da wannan dama, kamar yadda muka gani shaidan ya bayyana a waɗannan gurare.
Talbis Iblis.
Yawwa, saboda haka shaidan zai iya zuwa wa mutum ce, ah, kai ta ibada, dama ta samu. Saboda akwai hanyoyin da wato rahimallahu Sheikh Ja'far, akwai wata muhadara da yi hanyoyin da shaidan ke iya zuwa wa mutum a ta hanyar alkhairi. In ya kasa batar da kai a hanyar shirka, hanyar bid'a, hanyar sabon Allah kabira, hanyar sagira, hanyar wato mubahat, zai zo maka a hanyar al-afdal al-aham, sai ya saka ka yi abin da yake ka bar abin da ya fi muhimmanci ka tsaya abin da yake bayi da muhimmanci.
Sai ringa suranta ma shi.
Yawwa, cewa ai za ka iya, sai ka zo kai washe gari za a fita ɗin ka ce ka ai na kwana, ya zo ya ce maka ai jiya ka kwana kana ibada, wannan ibadan da ka yi amina ai ta wadatar da kai, sai ka ga yana ta me. Saboda haka gudun irin wannan shi yasa annabin Allah da yawa, hadisin da ya tabbata, hadisai kai ma masu yawan gaske, daga cikin akwai hadisin Aisha, wata rana ya shiga gurinta ya tarar da wata mace, bayan ta fita annabin Allah ya ce wace ce? Sai Aisha ta ce wance ce wadda ake ambaton yawan ibadanta da azuminta. Sai annabin Allah ya ce ma to fa ku ɗauki abin da za ku iya na ayyuka, kusan Allah ba zai yanke daga ba da lada ba har sai kun yanke daga aiki. Saboda haka a nan gurin abin da ya kamata har yanzu muke jaddadawa cewa a wannan dare mahajjata su yi ƙoƙari su yi bacci da wuri, saboda su ribaci wannan rana mai girman gaske da za su fuskanta gobe.
To malam, wani lokaci ya kamata a ce mahajjata sun fara tafiya zuwa filin Arafa?
To alhamdulillahi, abin da ya tabbata sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da ya wayi gari ya sallan asubahi, daga sallan asubahi aka soma shirye-shiryen fita. A hadisin Jabir da ya zo cikin Sahihu Muslim, ya tura a je a kafa masa tanti a Namar kafin ya fito. Saboda haka daga wayewan gari shine shirye-shiryen fita, shine lokacin fita zuwa Arafa. Ko a mota ko a kafa ko a mi mutum yake da shi dai, daga lokacin da aka yi sallah asubahi to an shiga ranar Arafa, shine ranar fita zuwa Arafa. So daga wayewan gari babu wani abin da za a yi sai wannan din. Sa'an nan to in za a fita me za a ce? Hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Muhammad bin al-Munkadir ya tambayi Anas bin Malik a lokacin suna fita ɗin kenan daga Mina sun fuskanci Arafa, cin me kuke cewa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daidai wannan lokaci?
To malam, ina kafin mu ji abin da suke cewa, Bari mu je hutun rabin lokaci sai mu dawo da izinin Allah.
Na'am. To insha Allah.
Yawa masu kallon mu da sauraron mu, kar ku yi nisa, za mu je hutun rabin lokaci sai mun dawo.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك.
Falalar aikin haji. Haji hanyar kace zuwa ga Allah, dama ce kuma ta canji da kuɓuta daga zunubi ga baki ɗaya. Idan kai kyakkyawan aikin haji karɓaɓɓe, karɓaɓɓen aikin haji na kankare zunubi gaba ɗayansu.
da suka gabata. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake karɓaɓɓen aikin hajji baya da sakamako sai aljanna. Daga Abu Hurairah da Allah tabbata a gare shi ce, na ji Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, duk wanda ya yi aikin hajji bai yi kwarkwasa ba ko fasikanci, zai dawo kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi ba zunubi. Allah yakan sauko da maraicen ranar Arfa yau mala'iku alfahari da mahajjata. Ya inganta daga Nana Aisha da Allah tabbata a gare ta ce, Annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, ba ranar da Allah ya fi ‘yanta bayi irin ranar Arfa, domin yana saukowa yi wa mala'iku alfahari ya kuma ce musu me bayina suke so.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci. Ga wanda suka buɗe akwatin talabijin su yanzu, muna cikin shiri na musamman mai taken Labbaika da yake tattauna batutuwa da suka shafi ayyukan haji. A yau muna tattauna maudu'i mai muhimmanci, shine Yawmul Arafa, ranar Arafa, tare da babban bakon namu a Sheikh Shu'aib Abubakar Idris. Malam, muna sake marhabin da kai.
Assalamu alaikum warahmatullahi
Wa alaikum salam. Sannan kuma insha Allah layin mu zai kasance a buɗe wanda za ku iya kira saboda aiko da tambayoyin naku. Malam, kafin mu je hutun rabin lokaci kana bayanin cewa da suka fita suna kan hanya zuwa Arafa, sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su akan me suke cewa.
Na'am, shi Muhammad bin al-Munkadir ya tambayi Anas bin Malik cewa to lokacin da kuke fita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Mina kun nufi Arafa, me kuke cewa? Sai ce yuhillu minna al-muhil fala yunkar alaihi wa yukabbiru minna al-mukabbiru fala yunkar alaihi. Wato a cikin mu akwai wanda suke talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Akwai kuma masu kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wanda suke kabbara. Kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Muslim, hadis Abdullahi bin Umar, shi ma ya tabbatar da wannan cewa mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Mina, mun fuskanci za mu tafi Arafa. To a tafiya a cikin akwai waɗanda suke talbiya, hailala kenan, akwai kuma wadda suke takbiri. Ni kabbara nake yi. Abdullahi bin Umar ya ce shi kabbara yake yi, Allahu akbar, Allahu akbar. Saboda haka abin da ya kamata alhaji ya sani, wannan fa wata dama ce ta sarkake Allah da girmama Allah da tabbatar da tauhidi tun lokacin da ya shiga aikin haji. Kamar yadda Allah ce wa'azzin fin nasi bil hajji yatuka rijalan kulli dhamir yatuna min kulli fajjin amiq. Ko kuma farko ma da Allah ya gwada wa Annabi Ibrahim wannan, wa idh bawwa'na li Ibrahim makana albayti alla tushrik bi shay'an. To innama ju'ila at-tawafu bayna as-safa wal marwa wat tawafu bil bayt wa bayna as-safa wal marwa wa ramyul jimar li iqamati dhikrillah. Saboda haka kenan tun daga nan lokacin da zai fita, sa'annan abin ƙari akan wannan, a ya san cewa gobe ɗin nan shine aikin hajjinsa, gobe shine aikin haji. Saboda hadisin da muka kawo jiya, hadis Abdurrahman bin Ya'mur, ya zo da lafuza daban-daban. Annabin Allah ya ce alhajju alhajju yawma Arafa, kamar yana cewa ku jifa, ku jifa, aikin haji fa shine ranar Arafa. Duk wanda ya rasa ranar Arafa to shikenan bai da aikin haji. Duk wani abin da ka je kana yi, to idan baka samu tsayuwan Arafa ba, wanda za mu zo mu yi bayani to yaushe ne kam mutum in ya tsaya zai samu cewa ya tsaya ranar Arafan nan kam, to tabbas alhaji dukkan kuɗinsa. Shi yasa daga yau akwai wanda daga ƙasashe yau suke tafiya, wani ma sai goben zai tashi ya tafi ya je ya riski me wanda sauran ayyukan zai iya yin su. Amma gobe ɗin nan in mutum ya yi sake bai samu ba, to ya je dai ya je ya yi yawonsa ya dawo, sai dai ya sake wani haji a wani, ba za a ce masa alhaji ba kam. Wannan shine za a ce maka ka samu tikitin zamowa alhaji, shine Kai tsayuwan Arafa.
Samu Arafa.
Wannan shine.
Tai malam, an je filin Arafa.
Na'am.
Ko in ce kafin nan, ni da kai ko ku da waɗansu dai wanda ba su samu zuwa aikin hajji ba wannan daren.
Na'am.
Me ya kamata a su yi kafin mu wayi gari mu je mu ga me ya kamata a ce alhazai wanda suke filin Arafa su?
Ba mu fahimci ga wanda bai samu aikin hajji ba.
Bai samu zuwa aikin hajji ba.
Tayyib, abin da ya tabbata da wa'annan ranaku suna da muhimmanci. Sa'annan kuma ga wanda bai samu zuwa aikin hajji ba, musamman ranar Arafa da muke faɗan falalansa da girmansa da muhimmancinsa, hadisin da ya tabbata Sahih Muslim, hadisin Abi Qatada, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa azumtan wannan rana ga wanda bai samu zuwa aikin hajji ba, shi kuma za a kankare masa zunuban shekara 2. To a daren akwai wani abu? Ba abin da ya tabbata da na karanta cewa wannan daren a keɓe shi da wata ibada ta musamman, ko a ce ba za a yi bacci ba, ko a ce mu ma mu kwana watan ibada. Normal ibadan da ake yi shine wato mutum kiyamun lailin da yake yi yayi, in zai iya karawa ya kara, almuhim. Amma a ce daren kansa, saboda wa'annan kwanaki din ba ana bayani ne akan abin da ya shafi dararen wa'annan kwanaki ba, falalansu a yininsu ne. Ana bayanin falalan darare ne a goman ƙarshe na watan Ramadan. Amma a nan goman farko na Zulhajji ana bayanin falalan yinin wa'annan ranakun ake magana, daren su.
Ayar da ta zo kan cewa walayalin ashir.
Walayalin ashir, ai layalin ana nufin a nan abin da malamai suka tabbatar cewa ana nufin yinin guda 10 ne gaba ɗaya, yani yinin da daren. Amma wajen falala idan aka zo ana magana, to shin dararen suna da falala ne na musamman? A'a, yinin ne yake da falala ta musamman wanda babu su a waɗansu wato yinukan daban da ba waɗannan ba.
Saboda idan ma muka lura mu kamar Arafa, Yinin ne.
Na'am. Yini.
Kenan shigar daren kusan lokacin ta Ya ƙare.
ya ƙare. Haka ne. Shine idan muka zo bayani akan lokacin zamu ga cewa kamar yadda ka faɗa, yinin ne ake magana, wato ranar Arafa, shi yasa ta yawmu Arafa. Wa in kana yawm ana itlakin sa a Larabci saboda akwai uslubi na Larabci da wani lokaci akan yi amfani da dare ana nufin me? Dare da yininsa. Akan yi amfani kuma da yini ana nufin yana haɗuwa da yinin da darensa. Wani lokaci kuma akan bambance, ai itlakin layl ana nufin daren kaɗai, ai itlakin yawm ana nufin yinin kaɗai ban da darensa. Kamar yadda zo alhaqatu malhaqa madraka malhaqa kazzabat Thamud wa adun bil qari'a fa amma adun fa uhliku bi taghiya wa ma Thamud fa uhliku bi taghiya wa ma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya sakhkharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin. Kaga nan aka bambance tsakanin yinin da kuma dare. Amma inda Annabi Ibrahim, Annabi Zakariya alaihi salam da ya ce rabbi ja'al li aya, qala ayatu alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya. Thalatha layalin ai da yinin da daren. Dalili kuma Ali Imran.
Nan ijtama'a ke.
Yawwa, anan idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Wannan shine.
To malam, ga alhazai sun waye gari a Arafa, filin Arafa.
Na'am.
Ina ne za a ce mutum idan ya shiga yana cikin Arafa, idan kun bai isa can ba bai shiga Arafa ba?
To alhamdulillahi, wato ci gaba ya sa babu wata matsala yanzu. Kusan in ba dai mutum ruɗaɗɗe ba ne, to a yanzu babu matsala, tunda dukkan ko ina an masa shatansa, an masa alama. Kamar yadda annabin Allah ya yi bayani, Arafa ɗin namar masjidin, wato namar inda ya sa a buga masa tanti da farko ba cikin Arafa ba ne, wato gefen filin Arafa ɗin ya sa aka buga masa tanti cewa ya je ya tsaya a nan. Isansa bai shiga Arafa kai tsaye ba, sai bayan ya sai da azahar ya haɗa azahar da la'asar, ya sa aka kira sallah, ya haɗa sallansa azahar da la'asar, daga nan kuma sai ya shiga filin Arafa. Da ya shiga filin Arafa daga bayan azahar shine bai tashi ba sai da rana ta faɗi, kusan fatsi-fatsin ta yi kusa ɓacewa, sa'an nan ya baro Arafa ya nufi Muzdalifa. Kenan a nan abin da ya kamata mutum ya lura, kuma hadisin da muka kawo, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na tsaya a nan, wato a filin Arafan da girmansa, ga iya inda na tsaya. Kar mutane su je su yi dafifi cewa inda annabin Allah ya tsaya iya Arafa kenan. A'a, ya ce duk Kan nan gurin dukkan faɗin filin nan Arafa ne. Saboda ka ko ina ka tsaya ka shiga Arafa. Babu cewa ka hau dutse, in baka hau dutse ba akwai abin da ya rage, ko wanda ya hau dutse ya fi ka.
Ko in baka je kusan dutsen ba.
Saboda haka a lura, tunda alhamdulillah kamar yadda na faɗa, a yanzu aikin hajji yana da sauƙi. Jagorori da kuma alamomi, rubuce-rubuce a ya gwada maka da ka isa za a ce to nan shata kaga daga nan to ka shiga filin Arafa, daga ka bar nan ka fita daga filin Arafa. Saboda haka lalle ne filin ya wadatar da mutane, ba yadda za a ce gurin ya takura har mutum ya fada a waje. Saboda haka lalle ne filin Arafa din ana son mutum iya inda aka shata cewa nan ne filin Arafa ya kasance ya shiga ciki.
Yanzu malam, abin da ake yi, ana buga haimomi a cikin hilin Arafa alal misali. Wani zai ji cewa a idan ban samu na fita na je har can dutsen ba, kamar ban yi aiki hajji ko kuma ban samu Arafa ba. Wani lokacin ma za saboda dalilin wannan fita sai ga mutum ya je ya bata, ba zai iya dawo da kansa ba. Kafin ka yi taliki akan wannan magana, za mu karɓi wani akan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, ka farko.
Alhamdulillah bi khair.
Suleiman Abdullahi.
Malam Suleiman, muna marhabin da kai.
Daga Sudan. Na ina tambaya, ina son tambayi malam.
Bismillah, Malam Suleiman.
Tambaya ta, ni ban ji haji ba lakin
Eh.
Kamar karatun yanka. Karatun yanka, akwai wani ya ce mun an ka zo kana so ka yanka, sai malamin ya yanka da fari. An yi so kuma tukun kai kuma ka yanka.
Malam ya yanka, kai ma ka zo ka yanka.
Aiwa, ya yanka nashi, ya yanka nashi. Kamar muna a Sudan muna da masallaci da muke sallah.
Ok, yani sai malam ya yanka a can filin idi, limami kenan.
Aiwa.
Na'am, tamam. Za ka ji bayani insha Allah, Malam Suleiman daga Sudan.
Tukunna kuma mu bi bayan shi.
Mun fahimci tambayar ka, insha Allah za ka ji ansa.
Ina son ƙarin bayani, aiwa.
Ba matsala. Kana da wata tambayar?
La la ne ba.
To mun gode, Allah saka alkhairi. Muna da wani kan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane ne akan layi?
Musa ne daga Kotono.
Malam Musa da Kwatano, muna marhaban da kai.
Muna muku marhaban. Allah ya saka muku alheri.
Amin ya rabbal alamin. Bismillah, Malam Musa.
Tambaya nake game da wani addu'a ne ya kamata a yi ranar Arafa.
Mumtaz.
Ranar kuma na kafin wani addu'a ya kamata a yi za a yi zai yanka dabbansa.
To ba matsala, za ka ji ansa insha Allah.
Insha Allah. Jazakallahu khair.
Mun gode, Allah ya saka alkhairi. To ina ganin ba mu da kowa akan layi. Tai malam, bari mu amsa musu tambayoyin nasu a gurguje. Shi Malam Suleiman daga Sudan yana cewa ana cewa limamin da yi sallar idi sai ya yanka, sa'annan su ko sauran mutane za su yanka.
Tayyib, la shakka mas'ala ce akwai tattaunawa akan ta. Ainihin hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, akwai hadisin Jundab, akwai kuma hadisin Bara bin Azib da annaban Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa farkon abin da zamu yi a yau, wato yana magana ranar babban sallah kenan, zamu yi sallah sa'an nan mu je mu yi yanka. Wanda ya haka to ya yi yanka wanda ya dace da karantarwan addini. Wanda ko ya yanka kafin sallah to ya yanka ragon nama ne kawai, bai yi lahiya ba. To a nan akwai riwayar da ta zo cewa wanda ya yanka kafin yanka na, to yankansa ba ta yi ba, wanda waɗansu malamai suka gina akan cewa ba kawai bayan sallar liman ba, akwai sharaɗin cewa sai bayan liman ya yanka sa'an nan kuma mamu za su yanka. Akwai wanda suke tafiya kuma akan riwayar da ta zo cewa a'a, kawai bayan liman an idar da sallah, to in mutum ya yanka ko ya riga liman, yankansa ta yi. To bina'an akan fita daga wannan rikici din, dama shi yasa mafi yawa akan tafi da ragon liman a masallaci, da an yi sallah sai ya yanka, daga nan ko an sani ai ya riga kowa yanka. Saboda haka wannan shine kuma mafifici shine mutum ya dan jinkirta din.
Amma anan malam, mutum zai amfani da masallacinsa ne ko saboda wasu masallatan suna riga wasu masallatai?
A masallacinsa ai limaminsa ake magana, limaminsa inda ya yi sallah. Saboda haka in suna sallah ƙarfe 7 sun sauko daga masallaci, ya jira zuwa 7:30 dai, ai duk abin da liman yake ya yanka sai yanka. Amma wa'ansu suna ƙarfe 8, wa'ansu ƙarfe 9, Wannan ba ana magana ne akan me? Akan masallacin da shi yake sallah, limamin da ya bi shi sallah. Wannan shine abin da
Ta tambayar Malam Musa za mu jinkirta ta saboda za mu zo a kanta.
Na'am.
Addu'ar da ya kamata a yi ranar Arafa.
Na'am.
Abin da nake cewa malam, wani lokaci kamar da na yi kafin mu samu kira, mutum yana zame a cikin haimarsa sai ga cewa wannan wurin bai ishe shi ba, dole sai ya fita ya je dutsen Arafa.
Na'am.
Musamman ma akwai wani gini da aka yi can sama. Abun nan me zan ce?
Wannan fila da aka gina a sama
A sama. Sai in bai je can ya taɓa ba kan dutsen, Ko ya rubuta sunansa.
ko ya rubuta sunansa.
Me za ka ci akan haka malam?
To ina jin mun faɗi yadda shaidan ke shigowa mutane a cikin ibadarsu, kuma musamman akan abin da ya shafi wannan aiki na hajji. Shi yasa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce waqaftuha huna wa Arafa kulluha mawqif. Na tsaya a nan gurin. Na ɗaya, kamar yadda muka faɗa hadisin da ya tabbata, hadisin Jabir da ya bamu yadda annabin Allah ya yi aikin hajji. Annabin Allah bayan ya yi sallan nan ya shiga filin Arafa akan raƙumarsa, bai je ya hau dutsen ba, bai kawai nan gefen dutsen ya tsaya ya fuskanci alƙibla. Sa'annan wannan yana da muhimmanci, mutum ya tabbatar cewa duk inda yake a cikin Arfa zai fuskanci alƙibla ne, ya yi ta addu'arsa. Sa'annan wato bai je ya hau dutse ba. Sa'annan sahabansa da suka biyo, khalifofinsa Abubakar, Umar, Uthman, Ali, duk ba wanda ya zo ya ce wannan dutse yana da wani falala, bari mu je mu hau.
To malam, wani lokaci ne ma aka fara samu cewa ya kamata a hau wannan dutsen?
Wallahi ni dai ban san yaushe aka samu hakan ba. Kawai dai dutsen yana ciki, kuma ya kamata a ce wannan ginin ma an rusa shi.
Matsalan ma ginin nan da aka je aka yi saman nan, kusan shi yake jan mutane.
Don ni
za ga wasu suna je suna ɗaura wani abu dai, abubuwa dai
har fitsari da abubuwa ake a gurin nan. Ni na je lokacin da ba lokacin aikin hajji ba, mun je ziyara haka. In ka hau zaka ga sunaye aka dinga rubutawa a kai. Mutane sunayen su ke rubutawa, waɗansu akan dutsen su je su yi wani abu, wato saƙon Allah ake yi.
Wani ma zai ɗobo ƙasan wurin ko dutsen wurin ya zo a yi ta abun nan da shi.
To duk wannan gaskiya ba abin da ya zo daga shari'a cewa wannan gurin yana da wata falala ta musamman, ko wannan dutse yana da wani abin nan na musamman.
Malam, bari mu sake
Babu.
Karɓan wani kan layi. Assalamu alaikum. To layin nasa ya yanke. Na'am, malam.
Saboda haka abin da ya kamata mutum ya sani ya samu shiga.
Ina yana nan. Assalamu alaikum. Ahlan wa sahlan, wa ke tare da mu? Ka rage akwatin talabijin ka saurare mu ta waya. Tai bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tambaya.
Har yanzu sautin talabijin ɗinka yana shigowa ciki. To muna fatan masu kallo idan mutum ya kira ya rage akwatin talabijin, shi zai sa mu ji shi da kyau kuma ya ji mu kai tsaye idan ana magana da shi. Na'am malam. To malam, me ya kamata a ce mutum mahajjaci ranar Arafa ya mai da hankali akan sai ga cewa ya yi shi kafin lokacin ya ƙare?
To alhamdulillahi, la shakka annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafificin addu'a, hadisin da ya tabbata a sunan na Imam Tirmidhi, hadisin Abdullah bin Amr.
Addu'a Arafa kenan.
Ya ce mafificin addu'a, mafificin addu'a itlaqan tukunna, ya ce shine addu'ar ranar Arafa. Kaga ko me kake nema? Aka ce mafificin addu'a shine addu'ar ranar Arafa.
Malam, kafin mu ji addu'ar muna da wani akan layi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, ahlan.
Kana ji na?
Ina jinka, ina jinka.
Kana ji na?
Na'am, wa ke magana?
Malam fatan alkhairi, fatan Allah shi maimaita mana.
Amin. Wa ke magana kuma daga ina?
Sani Sa'idu Aujara.
To Malam Sani Sa'id, muna marhabin da kai. Daga ina Malam Sani?
Daga Aujara.
Aujara? Ina ne malam?
Wace ƙasa kenan?
Eh, Aujara.
Daga ina, wace ƙasa kenan?
To ni tambaya ta shine
Malam Sani, ka saurare mu ta waya. Aujara wace ƙasa ce?
Kamar Aujara, Jigawa, Najeriya.
A Jigawa. Tai muna marhabin da kai Malam Sa'id. Bismillah.
Ana ni tambaya ta shine, shin ya azumi na ranar Arfa yake dangane da maganar waɗanda za su zauna su ce sun ba za su yi ba Halin ba watan su daidai ne da Saudiya ba. Shine tambaya ta, malam, ina fatan Allah ya ba alkai.
Wanda watan su daidai ne da Saudiya?
Eh, cewa su ai ba lokaci ɗaya suka ga wata da Saudiya ba, don haka ba za su yi azumin ranar Arfa ba sai
Wanda su suna lokacin su bai daidai da Arafa ba kenan da Saudiya.
Eh, shine.
To mun gode, Allah ya saka alkhairi. Za ka ji tambaya amsa kai. Muna da wani? Ina ganin ba kowa. Na'am malam.
Tayyib.
Za mu zo kan amma bari mu amsa ta a gurguje saboda kar mu je mu manta saboda yanayin lokaci.
Tayyib.
Azumin Arafa.
Na'am.
Wanda suke ganin ai lokacin su ba daidai ne yake da na Saudiya ba.
To a nan wato abinda nake son abin nan, su wane ne? Shin mutum ne individual ko wa'insu group na jama'a ko kasance gaba ɗaya?
Ko Ce gaba ɗaya.
A nan fatawa ana gina ta ne ga wadda ake jin maganansa. Misali Nigeria, muna gina maganan sultan, wato sarkin musulmi, shine abin da za a gina ganin wata a kai. Amma don waɗansu jama'a ko don ni kawai na yi nawa ko na ganawa, wannan babu la'akari da shi. Saboda haka idan ita ƙasar gaba ɗaya ita ne ta yadda da wannan, to za ka yi azumin ka daidai kirgin da ku kuke tafiya a kai. Ina fata an fahimci wannan.
Ko da ce Alal misali an aho Arafa, su a wajensu gobe ne Yau ne Arafa.
ko yau ne Arafa. A kirginsu sai su yi nasu, wallahu ta'ala alam. Amma yan kasan sun tafi can, hukuncin Saudiya za su ɗauka. Saboda haka abin da nake abin nan anan za mu yi la'akari ne da ƙasar.
Ba ɗaiɗaikun mutane ba.
Ba ɗaiɗaikun mutane ko jama'a ko wani abin nan ba. A'a, ana magana idan ƙasar gaba ɗaya, kamar yadda muke maganan azumi da sauran ibadu da ake alakanta su da watanni, cewa to mu a ƙasar mu ganin watan mu ga yadda yake tafiya, so bina'an akan ganin watan ku, ku yi ibada ku daidai haka.
To Allah ya samu dace.
Eh, na'am.
Malam, lokacin mu faɗi addu'ar a gurguje, sai mu zo mu ɗan yi nasiha kaɗan akan azumin Arafa ga wanda ba su je aikin hajji.
To Alhamdulillah, wato wannan addu'a da annabin Allah ya ce kuma mafificin abin da na faɗa ni da annabawa kafin ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Malam, babu rabbana atina fid dunya?
Rabbana an yi ta a can wajen dawafi. Saboda haka wannan wato Da za mu samu dama ne mu yi bayani, wato shi zikir, ambatan Allah, yabon Allah, yakan baka abin da ma baka yi tsammani ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da yake bayani tsakanin fifiko tsakanin zikiri da addu'a. Zikiri wato yakan sa ka samu abu. Misali, ka je wajen shugaba, kai ta yabonsa, kai ta yabonsa, ya tsumu, ai sai ya baka abin da inda ka ce ranka ya daɗe ga abin da nake so, ya ɗauki wannan kawai ya baka, kaga ba iya bukatan ka kawai ka abin, amma kana ta yabonsa, kana ta ziga shi, kaga ya ɗauko wannan ya baka, ya ɗauko ya baka, ya baka ma fiye da abin da kai tsammanin zai baka.
Iya buƙata ba. Ya salam.
Saboda haka a nan annabin Allah ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan addu'a shine addu'an da yafi mutum ya yi shi ranar Arafa. Saboda haka
Duk tauhidi ne a cikin ta.
Tauhidi tsantsa a cikinta. Sa'an nan kuma akwai magana da Shekul Islam yake faɗa, idan mutum ya je bai nutsu ba, ce wato wannan kaɗai, kamar yadda wani sahabi, hadisin da ya zo cikin Sunan Abi Dawud, da ya zo gurin annabin Allah, ya ce shi bai iya karatu, annabin Allah ya gaya masa wani abin da zai yi a sallarsa, sai ya faɗa masa ya yi zikiri, ya faɗi zikiri kawai, ce to annabin Allah, wannan ai Allah ne kaɗai, ni kuma me nawa a ciki? Saboda shi yana ganin dole shi ma ya faɗi wata bukatarsa. Shine ya ce Allahumma hadini Allahumma ighfirli warhamni wa ahdini warzuqni wa afini. Ya ce to kai ka faɗi wannan, kai ma kana da naka kaso a ciki.
Allahu akbar.
Yake cewa idan ba za ka natsu cewa akwai wata bukatan da kai sai ka nassa a kanta kafin ka samu natsuwa, to babu laifi kana haɗawa. Kenan anan ana gwada mana cewa yawaita wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu, ya yawaita shi.
To malam, wani lokaci za a samu wasu bayan Allah da ba za su iya haddace wannan addu'a ba, kuma ba larabci alal misali, to su yaya za su yi ranar Arafa?
A to lalle kam ni ban san wanda ba zai iya wannan addu'a la ilaha illallah dai, la ilaha illallah, ko dai la ilaha illallah mutum ya dinga faɗa. Sa'an nan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, duk abin da mutum ya iya faɗa ya faɗa, matuƙar a zuciyarsa ga abin da yake nufi. Saboda a wani lokaci kaman akwai hadisai da yawa da suka zo a kai. Misali hadisin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari, hadisin Abdullahi bin Umar, lokacin da annabin Allah ya tura Khalid bin Walid zuwa Bani Juzaima, sai ya je ya kai masu farmaki, sai suka musulunta, amma ba su iya cewa la ilaha illallah ba, suka ce sabauna sabauna sabauna. Abinda suke nufi, kalman tana ɗaukar la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah. Khalid bin Walid ya ta kashe su, shi ba za ku ce la ilaha illallah ba. Da labari ya zo wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ga abin da Khalid bin Walid ya yi wa mutanen nan bayan sun ce sabauna, annabin Allah ya biya diyarsu, ya ce kuma Allah na yi bara'a daga abin da Khalid ya yi, ba ruwana da abin da ya yi, mutanen nan sun musulunta. Saboda haka addinin musulunci abu ne mai sauƙi, Allah kuma mai tausayin bayinsa ne.
To Allah ya samu dace. Malam, ana nuna mana lokaci, a cikin rabin minti, falalan azumin Arafa ga wanda bai je hajji ba.
La shakka mun faɗi hadisin Abi Qatada da ya nuna annabin Allah ya ce wadda ya azumci ranar Arafa za a kafarta masa shekara 2, zunubansa na shekara 2. Wace falala ce, wace dama ce tafi wannan mutum ya yi sake da ita? Saboda haka ba abin da ya fi cewa mutum ya yi ƙoƙari lallai gobe ɗin nan ya azumci wannan rana, shi ma ya samu wani kaso na waɗanda mahajjata suke samu na wannan rana ɗin, sannan ya ji girman wannan rana. A wannan shine abin da zan iya faɗi, wallahu ta'ala.
To muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a yau daidai nan lokaci muna halin sa, amma da izinin Allah idan Allah ya kai mu gobe insha Allahu, wanda za mu zo musamman ma abubuwan da suka shafi yanka da su abin da duk ya shafi hukunce-hukuncen layya, da izinin Allah gobe ranar Lahadi da izinin Allah za mu zo kuma da malam kai tsaye da misalin ƙarfe 8 da minti da kwata agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 10 da kwata agogon Makkatul Mukarrama, za mu sake dawo muku saboda bayani akan abin da ya shafi layya. Wanda suka yi ƙoƙarin kira wasu samu ba, muna ba su haƙuri. Wanda suka samu suka kira, muna godiya, kuma muna gode muku da kuka zauna da kuka kira, waɗanda suka zauna suka saurara gaba ɗaya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya samu amfana, kuma muna yi ma alhazan mu fatan alkhairi, Allah ya sa su gama wannan dare lafiya, su waye gari a filin Arafa, su gama shi ma lafiya, su gama aikin hajji gaba ɗaya, kuma ya datar da su da dukkan alkhairan da suke cikin wannan kwanaki masu albarka. Daga nan muke jawo kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khair. Shukran jazilan. Alhamdulillah.
لبيك لا.